Inda da yawa ma'aikata na jiha suka koka, ƙwarai kokawa ta sosai da hawaye, cewa an yanke musu albasussukansu kuma ba su san dalili ba. Wannan ya saka mai girma gwamna cewa ya ga lallai a kafa kwamiti mai girma na masu ilimi ƙwararru, je su bincika su gani shin menene ne ya faru aka yanke wa ma'aikata albashi. Tangarɗa ce ta na'ura ko ko shegantaka ce ta ma'aikata? Wannan ƙuduri da mai girma gwamna ya yi, wanda shi ne daidai, ya yi shi ne bisa la'akari da alƙawura da ya yi kuma wanda yake cikawa a kullum, na cewa kan gaba a cikin manufofinsa da ƙudurinsa shine kyautata wa ma'aikata, biyan su albashi daidai, biyan su albashi a kan kari. Amma kuma sai ga wannan abu ya faru mara daɗi, mara daɗin gaske, cikin aka yi la'akari da yanayi da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki. Albashin wanda Allah ya sa ma an ɗan ƙara shi yanzu ya ƙaru sosai, baya isa. Ga kuma wata mai alfarma yana tahowa, kowa yana jiran ya karɓi wannan albashi ya shiga kasuwa. Kuma sai aka ce an albashin ya sami gibi. Mai girma gwamna ya ce a kafa wannan kwamiti na masana su je su bincika da gaggawa su ga me ya faru ne, kawo masa rahoto, tabbatar da gaskiyar wannan al'amari, a ga kuma yadda za a yi a ɗauki matakai wayanda za su sa wannan mummunan abu ba zai sake faruwa ba. Mai girma gwamna ya yi takaici ƙwarai ƙwarai da gaske na ganin samun wayannan rahotanni na cewa an yanke albashin ma'aikata. Alhamdulillah, ya sa aka kafa kwamiti ƙarƙashin girma kwamishinan raya karkara, masani, masu ba shi shawara da manya-manyan daraktoci wanda suke masa aiki, ma'aikatu da yawa, masana a harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa, cewa a zo a bincika wannan abu. Lallai lallai a bincika a ga shi menene ya faru. Gano bakin zaren, kar a sake maimaitawa, sannan a ga su waye abin ya shafa. Ba na ko kokonto cewa wayannan manyan ma'aikata da aka ba su wannan gagarumin aiki za su yi aiki sosai cikin gaggawar da ake buƙata. Da kuma su ba da rahoto wanda zai taimaka shawo kan wannan matsala, wanda in Allah ya yarda daga wannan karo ba za ta ƙara faruwa ba. Wannan kwamiti na gabatar da abubuwan da za su yi masa jagora wajen wannan aiki cikin harshen Turanci, wanda abin da suke magana guda bakwai shine abu guda biyu. Na farko, a ga menene ya faru aka yanke albashin ma'aikata, su wane ne abin ya shafa, nawa ne yankan da aka yi, me yawansa, yaya za a yi ya in har an yi wannan yankan ba daidai ba, yankan nan me ya jawo shi, a'a haraji ne ya yawa, wani bashi ne aka sa wani bai ci ba, Allah shi ya sani. Sai kuma su 'yan kwamiti in sun kawo rahoto. Na biyu da za su yi shine akwai ƙorafi da aka samu cewa akwai wasu ma'aikata wanda ya kai wata 5 ko 4, 4 ko 5 suka yi ƙorafin cewa su ko har yanzu ba su samu albashi ba. Su ma mai girma gwamna ya ce a je a duba a gani me yasa ba su samu albashi ba.
Shin ma'aikatan ne da gaske ko suna da wata matsala, ko kuma wani ne baya son ya biya su? Shi ma a bincika a bashi rahoto. Dangane da wannan, akwai jadawalin biyan albashin na yanar gizo, shi ma aka ce a je a duba a gani. Shin albashin nasa ya fita daga tsangayar na'ura mai ƙwaƙwalwa ya tafi wajen ma'aji, daga wajen ma'aji ne ba a biya ba, ko kuwa me ya faru? Wannan shi ne a taƙaice a Hausa abin da wannan kwamiti zai yi aiki a kai. Na yi amfani da wannan dama a madadin mai girma gwamna, na yi kira ga ma'aikata gaba ɗaya na Kano, na wanda suke aiki a jiha da wanda suke aiki a ƙananan hukumomi, cewa su sani kuma su yarda cewa wannan gwamnati tasu ce, babu kuma abin da za ta yi wanda zai lalata haƙƙinsu da suke samu na albashi. Kamar yadda aka yi alƙawari, kamar yadda gwamna ya yi alƙawari tun lokacin yana yaƙin neman zaɓe har ya zama gwamna, yana ɗaya daga cikin maƙasudan ayyukan da zai yi kyautata wa ma'aikata. Ma'aikata su sani cewa wannan ƙuduri yana nan, ba a canja shi ba, sai dai ƙari ma da za a yi, wanda suna nan da yawa a jadawalin gwamna, nan gaba kaɗan za a fitar da su, wanda ma'aikata za su yi dariya sosai. Su yi haƙuri, wanda wannan abu ya shafa, wannan kwamiti babba na masana ya gama aikinsa, ya kawo wa gwamnati inda ya binciko, za a ɗauki mataki, wanda yake da haƙƙi za a fitar masa da haƙƙinsa. Assalamu alaikum. Ga AG, barka da zuwa.